Ka zo nan kana shan mangwaro a cikin daji? Ok, Allah ya kama ka ai.
Ina fatan al'umma ba su ga abin da ne ba.
Su ko suka gani.
Iye, wato al'umma sun ga abin da na yi.
Wallahi. Sosai.
Kai, kada al'umma su gane cewar ban yi azumi ba. Yayin da zama cewar ba abin da na kawai dai na kasance cewa na ya burge ni sosai.
An ce a dinga shan kayan masarufi a matsayin
buɗe baki.
Kasancewar ni kuma masarufi na yi min nisa ne.
Shine ya zama cewar abin zan cinye sa.
Ya zama cewar an ce mu rufe bakunan ma yayin da ya zama cewar.
Faɗin Ubangiji ne.
Bugu da ƙari su ma wa hukumar wata yanan shugabannin ƙasar nan.
Suka ce mu ƙara takunkumi.
Wannan rufe baki guda biyu shin da mai na zamu ji?
To ni dai fatan mu ko ana ha maza ha mata.
Al'umma maza da mata, mu yi haƙuri da yadda halin da muka tsinci kanmu. Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen corona nan lafiya.
Bugu da ƙari albarkacin wannan azumi da ya zama cewar.
Duk na sha mangoro, al'umma kada ku sha mangoro.
To amma wannan yayi kama da tufa ne zaka dinga sha?
A komai fa da mazauninsa, kamar da zama cewar ita Hancock.
San ba ta zauna a hannun kuturu ba.
Yayin da nake tsammanin cewar na sha mangwaro saboda daidai lokacin da ya kamata in sha ne.
Kada ku tsammanin cewar wato tsakiyar azumi ne, kawai na sha ne saboda kafin a fara azumi ne.
Gobe zan fara azumi. Ko kuma muna cikin azumi.
Wallahi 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 baya azumi.
A wayo Allah, har da rantsuwa.
Magana gaskiya ina azumi kawai dai.
Ba sha ne ba.
A nuna musu bakin a ka nuna bakin ka.
A ga baki na ina ha a.